Yayin da rayuwa ke ƙara ƙamari a Najeriya sanadiyar tashin farashin kayayyakin masarufi da kuma man fetur kansa, yau mun zo muku ne da wata ƙididdiga inda za mu nuna muku jihohin da aka fi tsadar man fetur a halin da ake ciki da kuma jihohin da aka fi sauƙin man fetur, duk da cewa man ya tashi tashin gwauron zabi da ba a saba ganin irinsa ba. Da farko muna da jerin jihohin da aka fi samun tsadar man fetur a Najeriya, inda na farko a wannan jerin sunaye ita ce jihar Benue, inda ake siyan man fetur akalla a kan naira 854. Mai biye mata ita ce jihar Jigawa, inda ake siyan man fetur a kan naira 847. Sannan mai biye mata akwai jihar Rivers, inda ake siyan man fetur a kan naira 810. Sannan idan muka tafi can ƙasa, wato a cikin jerin jihohi 10 da aka fi siyan man fetur da tsada a Najeriya, a cikin 10n nan ta ƙarshe ita ce jihar Cross River, inda ake siyan man fetur naira 793. A ɗaya ɓangaren kuma akwai jihohin da suka ɗan fi samun sauƙi-sauƙi, wato farashin su bai kai na waɗannan ba. Wato can, wato jihohi 10 na ƙasa inda suka fi samun sauƙi man fetur, akwai jihar Bauchi, inda suke samun man fetur akan naira 718 akalla. Mai biye mata ta ce jihar Kano, inda ake sayan man fetur naira 717 akalla. Mai biye mata ta ce jihar Kaduna, inda ake sayar da man fetur din akan naira 709. Mai biye mata ita ce jihar Neja, inda ake sayarwa 704. Sannan mai biye mata ita jihar Oyo, inda ake sayar da man fetur akan naira 696. Sannan inda aka fi ko'ina sauƙin man fetur ita ce jihar Lagos, inda ake sayar da man fetur akan naira 626. To idan muka duba kowane yanki sai mu ga wato yadda suke sayan man fetur akalla, za mu ga cewa yankin kudu maso kudu akalla suna sayan man fetur naira 794, yayin da kudu maso gabar suke sayan man fetur akalla akan naira 792, yayin da ita kuma arewa maso yamma suke siya akan naira 748. Ita kuwa wato yankin arewa maso tsakiya suna siyan man fetur akalla akan naira 741, yayin da arewa maso gabar suke siyan man fetur akalla kan naira 736. Wato mai biye musu ita ce jihar wato yankin kudu maso yamma, inda ake siyan man fetur akan naira 696. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tataɓurza tsakanin wasu hukumomi ko kuma masu riƙe da madafun iko a Najeriya da wannan attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote, bayan ya gina matatar man fetur domin sauƙaƙawa ko kuma kawo sauyi ga kasuwar man fetur a Najeriya, ganin cewa duk da matatan da ake da su a jihar Kaduna da jihar Rivers da Delta ba su haifar da ɗa mai ido ba, har yanzu ana cikin matsalar man fetur, man fetur bai sauƙi ba. To jama'a, za mu ci gaba da kawo muku yadda take kayawa tsakanin su waɗannan masu riƙe da madafin iko da kuma shi kansa Alhaji Aliko Dangote, wanda a kwanakin baya ya gama gina matatar man fetur domin kawo sauƙi. To amma sai dai lamari ya zo lalace, inda suke jefasa da wasu kalamai da ka iya kashe masa gwiwa, har ma yi musu tayin sayar da wannan matata idan har sa da shirin siya, domin ganin irin rashin ta ido da ake nuna masa. To jama'a, ku ci gaba da bibiyar TCR Hausa a shafin mu kamar na TikTok da Facebook da wato YouTube domin samun cikakkun labaran mu cikin bidiyo da audio.